خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau kwanan wata 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 2 ga watan March, watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah za mu ɗora akan tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a wannan majalisi mai albarka, Masjidul Ansar, Kumo kan Bariki, jihar Gombe, Najeriya. Jiya mun fara suratul Ankabut. Mun yi bayani akan ita wannan sura ta Al-Ankabut. Asalin Al-Ankabut shine gizo-gizo. Gizo-gizo haka muke faɗa da Hausa. Wani ƙwaro ne wanda yake yin saƙa in zai yi gidan zamansa, sai ta saƙa wani zare wanda a iya bincike da aka yi cewa wannan zaren gizo-gizo, yanar gizo-gizo da muke faɗa, a duniya ba abin da ya kai shi rauni da rashin ƙarfi. Iska tana iya kawar da shi, ɗan tsinke guda ɗaya na iya kawar da shi, ko yaro jariri in ya taɓa shi zai iya kawar da shi. Amma wani abin mamaki, sai shi ɗin gizo-gizon, ƙwaron gizo-gizon sai ya hau shi har ya kwanta ya bacci a kansa. To duk inda kaga gizo-gizo to yana yin gida. Wannan gidan a cikinsa yake rayuwa, ya je yawonsa ya dawo ya shiga wannan gida, amma gidan bayi da ƙarfi, mai rauni ne. Shi yasa in an zo cire yanar gizo-gizo sai a samu tsintsiyar kwakwa ko tsintsiyar lauci, ana jefa mai tsintsiya da an kaɗa haka a hannunka ba za ka ji kana ciro abin ba, saboda bai da wani ƙarfi. To wannan yanar shine al'ankabut. To Allah ya buga misali har ma aka yi sura mai sunan al'ankabut, gizo-gizo. Ya buga misali da shi don alaƙanta wannan gidan gizo-gizo da yanan gizo-gizo ɗin da gumaka da kafirai suka sassaƙa suka ƙera su, al'asnamul manhuta wal alihatu al-maz'uma, gumakan da aka sassaƙe su da itace, ko wanda aka ƙera su da dabino, ko wanda aka yi su da kara, ko wanda aka gina su da ƙasa, ake musu bauta. To Allah ya buga misali da waɗannan gumaka da gidan al'ankabut, ya buga misali da su cewa wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut. Yace masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabuti ittakhadhat baita. Misalin waɗanda suke bautawa wani ba Allah ba, suka riƙi wasu waliyai, suka ƙi su karɓi walittakan Allah Tabaraka wa ta'ala, suka kama wasu suka ce su ne, alhali ba su ne ba, suka riƙe wasu suka ce sun isa, alhali wasu ba su isa ba, ko mutane ne su, ko kuma wata halitta ne daga cikin halittun Allah suke bauta musu ba Allah ba. Allah ya ce kamar misalin gizo-gizo ne da ya riƙi gida. Ka duba raunin gidan gizo-gizo. To Allah ya kwatanta wanda suka riƙe wani ba Allah ba wajen bauta Sun riƙe abu mai rauni wanda rauninsa ya fi gidan gizo-gizo ma rauni. Kenan gumaka ba za su musu komai ba. Waɗanda suka naɗa su a matsayin waliyai su za su ɗauke musu ciwo, su za su ɗauke musu baƙin ciki da damuwa, su za su kira ba Allah ba. To har gwara ma gidan gizo-gizo, ya ce gidan gizo wa inna awhanal buyuti labaitul ankabut. Shine alaƙa da dalilin da yasa aka ambaci gidan gizo-gizo a cikin Alƙur'ani. Kowa ya sani a ƙasar nan akwai mutanen da sun riƙi wasu ba Allah ba. Sun riƙi wani ba Allah ba. Akwai waɗanda suke cewa ma komi Allah ne, kuma suna da mabiya, suna yin taro, suna kafa kyamara a ɗauka a gaya wa duniya, ba sa ma jin tsoron kowa kuma ba sa shakkar kowa, kuma suna faɗan cewa waliyansu, malamansu, majimta al'amuransu su suka ɗora su akan wannan aƙida. To akwai wani abun mamaki dan sun nuna wani waliyi sun ce Allah ne, ko sun nuna wani shehi sun ce Allah ne, ko sun nuna wani babban mutum sun ce Allah ne? To komi ma Allah ne, komi ma zai iya zama Allah. Shi ma mai maganan ya ce yana iya rikidewa zama Allah. A ƙasar nan fa duk akwai masu wannan aƙidar, kuma akwai iyayen gidansu da suka ɗaure musu gindi suna tare da su, amma faɗan da suke musu cewa yanzu lokaci bai yi ba da za ku gaya wa mutane wannan aƙidar, lokaci bai yi ba. Ka duba bala'i, ka duba masifa. Sannan kuma mun gani ana ta yaɗawa a ƙasar nan, mutum musulmi ba haushe fa, wai matsin da aka shiga a ƙasar nan suka je gindin wani kabari na wani malami, gashi nan har bidiyo suka sa ana musu, ya akramaka Allah, ya shehi, ya wani, ka yaye mana wannan bala'i da muke ciki, wannan tsada ta Najeriya ka yaye mana shi, wannan matsi da rashin abinci ka yaye mana. Mutum yana kiran kabari ana ɗaukan hotonsa. To wannan shine ainu shirk ɗin, haƙiƙanin shirka da shari'a ta hana. Ka kira kabari ka ce taimake ka, ai babu rashin hankali da dolanci da wauta da rashin wayo irin mutum ya je ya samu kabari, mataccen mutum a cikin kabari ya mutu, ka je kana kiransa ba Allah ba, wai kana neman ya yaye maka wai wannan matsi da hali da ake ciki. To ina Allah? Ina mai halittar sama da ƙasa? Ina mai bamu ci da sha? Ina mai mana? Ina mai mana? Wajibi ne malamai su fito fa su yi wa'azi akan tauhidi. Malamai a daina fa kwana-kwana akan harkar tauhidi, a wa mutane bayanin gaskiya akan tauhidi da bauta Allah shi shi kadai. Mutane fa jahilai sun kama hanyar halaka, suna ganin za su iya kiran wani ba Allah ba ya yaye musu damuwa, suna ganin za su iya neman taimakon wani ɗan adam ya yaye musu baƙin ciki. Idan mutum bashi ya masa yawa sai ya je ya kira wani ba Allah ba. Idan yana neman wani aiki na kwangila sai ya je ya kira wani ba Allah ba. Idan mutum yana neman kujerar siyasa sai a liƙa shi da wasu a ce ka je ka ta kiransu kana neman taimakon su ba Allah ba. Wallahi wannan yana nuna mana cewa da'awar tauhidi ta yi rauni. Mutane sun shagaltu da karantar da wasu abubuwa daban ba tauhidi ba, wanda salafu salih magabatanmu na ƙwarai a cikin komai sai sun saka tauhidi. Da haka dole ne a kira mutane a nuna musu tauhidi. Matuƙar mutane ba su da aƙida ba inda za su je, za a shiga halaka, za a shiga taɓewa. Da haka Allah ya buga misali, masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamasalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyut labaitul ankabut. Duka wannan yana cikin abin da muka tattauna ko muka ambata jiya, lokaci bai bari muka karisa ba. Yau in Allah ya so da taimakonsa za mu ɗora ne akan aya ta 3 a cikin wannan sura, walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Na'am Allah rabbu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Daman surar tana magana akan jarrabawa. Allah zai jarrabi ɗan adam, ba zai ƙyale shi ba. Na buga muku misali a jiya, Allah ya ce mana mun jarrabi waɗanda suke kafin su cikin annabawa da muminai, sun azabtu, sun wahala akan wannan addini. Mun buga misalai akan rayuwar da magabatanmu suka yi da wahalar da suka sha da mutanensu, da misalai na wasu annabawa da Allah ya jarabe su da kuma muminai bayan Allah irin su Ammar bin Yasir da sauransu waɗanda suka shiga cikin ibtila'i. Imam al-Baghawi ya ce faminhum man qutil, cikin jarabawa da aka yi wa magabata akwai wanda aka kashe su akan wannan addini, wannan musuluncin, wannan da'awar. Akwai wanda aka kashe, akwai wanda aka halakar, akwai wanda sanadin mutuwarsa shine wannan da'awa, wannan musulunci. Kenan musulmi ya kamata ya gane cewa zai iya yiwuwa a cikin wannan tafiyar mutum ya rasa ransa, wataƙila a halakar da kai, wataƙila a kashe ka. Maƙiya suna nan da yawa, ba a san iya adadinsu ba. Banu Isra'ila Allah ya jarabe su a can tare da Fir'auna, ba abin da bai musu ba na wulaƙanci, ba abin da bai musu ba na tozarci. Ya ce musu ma shi Allah ne, ana rabbukumul a'la, haka Fir'auna ya ce. Ya ce duk wanda ya kira ilahu Musa, ya kira Allah Musa, sai na yi maganinsa, sai na halakar da shi. Ya nuna wa Musa yatsa, ya ce ƙarya ƙarya yake Fir'auna. Ya nuna a nan Musa yatsa, ya ce shi matsafi ne. Ya nuna a nan Musa yatsa, ya ce zuwa ya ƙwace masa mulki. Ya ce annabinsa na boge ne, ya ce annabinsa na ƙarya ne. Fir'auna ya ce wa mutanensa, wannan Allah da shi Musa yake kira a kansa babu shi, shi shi ne Allah. Kai in ma akwai shi to ana rabbukumul a'la, ya ce ni ne Allah kuma ɗaukaki. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Allah ya jarabe masu imani ne don ya bayyana masu gaskiya. Fala ya'lamanna ay fala yuzhiranna Allahu. Dama Allah ya riga ya sani ai, amma don Allah ya bayyana wa mutane su gane. Hatta yujad ma'luma, Allah ya bayyana masu gaskiya su bayyana daga makari, ko kuma fala yuriyanna Allah, sai Allah ya nuna wa mutane, ko kuma fala yumayyizanna Allah, sai Allah ya bambance tsakanin masu gaskiya da maƙaryata, muminai da kuma kafirai, munafikai da masu imani. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, kamar yadda ya zo a cikin suratul Anfal. Allah dai ya bambance datti da kazanta daga tsarkakakken abu. Kidan Allah yayi wannan ne jarrabawar da zai yi. Musulmi ku gane, duk lokacin da Allah ya jarrabe ka yana so ya gwada imaninka ne. Na ta buga mana misalai a jiya, Allah yana iya ɗora maka asara a matsayin jarrabawa don ya gwada imaninka. Mutum ya shiga cikin tashin hankali, Allah ya ta ɗora masa bala'i. Kana asibiti, kana cikin wani yanayi, sai a zo a baka labari ga wani ɗan kashi ma ya faɗi an kai shi asibiti, ko abu goma a ce abincin gidanka ya ƙare, mahaifiyarka tana cikin wani yanayi ba lafiya, sai a zo a jarrabe ka da matarka tana naƙuda, babu kuɗin zuwa asibiti, jari ya karye don a gwada imaninka. Ka yi noma, ka zuba miliyoyin kuɗi a gona, ka zo da ƙyar za ka tsira da 33,000, miliyoyi fa ka zuba. Wa ya ɗora ma? Allah.
Waye zai yaye maka? Allah. Ka shiga harkar kasuwa, ka narka kuɗi a kasuwanci, ka narka kuɗi, ka buɗe shago, ka narka kuɗi, ka tafi saro kaya, ka narka kuɗi, ko ka sayi wani kaya ka ajiye, ka narka miliyoyin kuɗi ka ajiye, kana tsammanin wannan kuɗin za su yi appreciating, za su ƙaru, za su ninku. Allah ya zo ya ɗoro maka wata asarar da wannan kayan dai da ka siya shine za ka kasa shi a kasuwa, kana neman mai saya ma ka rasa mai saya, kuma an karyar da kuɗin kuma ya ƙi sayuwa. Duka wannan jarrabawa ne Allah yake wa masu imani don ya gwada imaninsu. Wanda bai da imani sai ya koma wajen boka, wanda bai da imani sai ya kama fushi da Allah, wanda yake da raunin imani sai ya fara mummunan zato, ce ko jifansa aka yi. To duk abin da Allah ya ɗora maka jarrabawa ce, faɗuwa ce a jarrabawa a makaranta, kariyar arziki ne jarrabawa ne, ciwo ne jarrabawa ne. Sai Allah ya ce mai malam,
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Allah ya ce am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'at, alladhina ya'maluna as-sayyi'at, masu aikata shirka. As-sayyi'at a nan ana nufin ash-shirk. Ko waɗanda suke aikata shirka suna tsammanin an yasbiquna, za su gagare mu ne, za su fi ƙarfin mu ne, za su guje mana ne. An yasbiquna an yu'jizuna, an yasbiquna an yufawwituna. Mushrikai, kafirai, arna suna tsammanin sun fi ƙarfin Allah ne, suna tsammanin za su fi Allah, za su ɓuya wa Allah, za su gudu wa Allah, Allah zai neme su ne ya rasa. Suna ganin rayuwarsu a duniya da suke aikata shirka, da suke aikata kafirci, suna ga sun fi ƙarfin Allah ne, suna ganin a kiyama Allah bai zai kama su ba ne? A'a, ba haka ba ne. Kuna nufin fala naqdiru ala lintiqami alaihim ko minhum, ba za mu iya ɗaukan fansa a kansu ba ne? Sa'a ma yahkumun, abin da suke hukuntawa ya munana, ai bi'sa ma hakamu hina zannu zalik. Tir da abin da suka hukunta a kwakwalansu yayin da suka yi zaton cewa sun fi ƙarfin Allah. Kafiri yayi kafirci yaga kamar ya fi ƙarfin Allah, mushriki yayi shirka yaga kamar yana ganin Allah bai isa masa ba. Malam, akwai boka da ake faɗa, daman boka kafiri ne ai, boka matsafi ba ai kafiri ne, ko da ku yana sallah kuna gani a zahiri. Mushriki mai shirka mai hada Allah da wani, wallahi idan aka kawo masa aiki sai ya ce maka ko Allah baya so sai abin ya faru. Duk fa a ƙasar nan akwai irin waɗannan gunguma gunguma mushrikai. Kuma abun mamaki, idan ka je gidajen irin waɗannan bokaye, layi za ka gani na manya-manyan motoci. 'Yan siyasa ne, attajirai ne, masu kuɗi ne, matan attajirai ne, masu neman kaza ne. Yanzu ba mai samun kuɗi a ƙasar nan irin malami boka. In dai ka shiga harkar bokanci kana tsafi, to in dai ta zo maka a daidai suka gane kai matsafi ne, kai boka ne, harkar taka tana tafiya, to ka huta. Shirka, haɗa Allah da wani wajen bauta. To ana samun waɗanda suke yi wa Allah taurin kai har su buɗe baki su yi wa Allah gatsali. Yanzu abin da Isra'ila suke yi a duniya na zalunci, su kashe Falasɗinawa, su rushe gidajensu saboda musulmi ne, su sake bom a asibiti, a kashe ƙananan yara da tsofaffi da dattawa, a kori musulmi daga gidajensu a Gaza. Shekara dubbai ko ɗarurruka sun gaji wannan gidaje.
Amma yau an zuba ido wa Isra'ila, Yahudawa suna abin da suka ga dama. Sun rugurguje garin, sun halaka musulmi, sun yi duk abin da suke yi. Am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna? Yanzu kafirai mushrikai da suke aikata munanan ayyuka suna ganin sun fi ƙarfin Allah ne? Allah bai zai kama su ba? Wallahi tun daga duniya sai Ubangiji ya wulaƙanta su. Kuma ba mu da shakka akan lamarin addini, ba mu da shakka akan alkawarin Allah. Lokaci ne kawai. Kuma me ya jawo jinkirin? Halinmu ne da nawa da naka. Shine kaga jinkirin ba a samu biyan bukatan yanzu ba. Ni halina bai da kyau, kai ma halinka bai da kyau. Ana ta wa'azi ba a jin wa'azi, ana ta sharhi da bayani da ƙaƙale zance, amma mutane ba sa aiki da abin da ake cewa Allah ya ce, annabi ya ce. Duk wanda mu'amala ta haɗa ka da shi sai ya cuce ka. Wanda kake tsammanin mai aƙida ne, in ya shiga cikin matsi sai ka ga ya rungumi shirka da kafirci da bid'a. Idan mulki mutum ya kama sai ga gaba ɗaya kamar ƙwaƙwalwar jaki aka sa masa, yayi ta hauka, yayi ta aiki irin na jakuna, amma fa bai sani ba, bai gane ba, kuma wanda yake masa bayani maƙiyinsa ne. Zalunci ya yi yawa, cin amana ya faɗaɗa, ha'inci ya yalwata cikin mutane, son zuciya shine jagora a cikin lamarin mutane, yaudara ta zama ita ce sana'a. To yaya musulmi za su samu nasara akan abokan gaba? Ka fi jin tsoron ɗan uwanka musulmi akan sharrinsa a yau sama da kafiri wanda baya sallah. Yau idan kana kashi wani ya zo wucewa ɗan uwanka, sai ka zauna akan kashin, ka ce lafiya kalau, ya gajiya, sai an jima. Ka yadda ka zauna akan kashin, ka danne kashin, saboda in ya ga tsiricin ka zai yada. Ba ma rufawa juna mu asiri. Mu ne musulmin da yau muke baƙin ciki wa junanmu akan rufin asirin da Allah ya mana. In mutum ya samu kuɗi sai ya gudu ya bar garinsu saboda ana sa masa ido. Sai ya ce ba zai iya zama cikin mutane ba saboda ya samu wadata, sai dai layin yan uwansa masu hali. Halinmu bai da kyau, ga nufin sharri, su cuta, ta'addanci, ana zagin 'yan fashi da makami. A cikin gari akwai 'yan fashi da makami. Ana zagin barayin gwamnati, a cikin kasuwanni kuma akwai barayi a zalimai. Yanzu yau mashin ɗinka baka isa ka bashi a ƙofar gidanka baka kule shi ba, in Allah ya so da ɗan uwanka ne mai sallah zai zo ya sace shi. Takalman mu yau a masallaci fa ba mu isa mu bar takalmi a waje ba, sai an yi abun ɗora takalmi. Ana ƙarƙa mata sallah kana leƙa takalminka. Wallahi halinmu ne, mu gaya kanmu gaskiya. Ɗan uwanka ba musulmi shine zai ɗauki ɗan bida, ya ɗauki rodi ya feƙe shi, ya je ya tsare bayan lungunka bayan isha'i, bayan magariba, bayan ƙarfe 10 na dare, akan wayar da take hannunka ta 30,000, ta 40,000, ya surƙuma maka wannan ƙarfen, ya soka maka shi a maƙogoro don ya ƙwace wannan wayar ya kashe ka. Yara nawa suka kashe mutane akan wayar 30,000, 50,000, 40,000? Yanzu har satan waya samari suke akan lefan babur jincen, akan wannan ɗan mashin ɗin. Kana waya kana tafiya, ashe ɓarayin waya sun yi matsayi har suna da mashin, suna tafiya fu, kana hello hello pop, sai ga mutum ya fisge waya kawai, sai ga ya ƙara wuta fu, ya yi gaba. Kuma wallahi kana kallo sai dai barka baki a wuri. A saci waya a masallaci, wani ya ce ya je makabarta bunne mamaci, an sace masa waya. Kaga karewa rashin imani kenan. Yaya aka sace maka waya? Tsame shi aka yi. Shi ya ɗauka duk masu tsoron Allah ne tunda an kawo gawa.
Wani kuma tonon kabari ake yi, wayarsa irin yana tonon kabari fa, sai ta fada cikin kabari, sai ya ciro wayar haka yana cikin kabarin haka yana tono, sai ya miƙo ya ce a riƙe min, sai wani ya ce kawo a riƙe. Da ya fito an gama binne mamaci, ina waya? Shiru, an yi gaba da ita. Wannan al'ummar da take da irin wannan ɗabi'ar, ya za a yi ta samu nasara a cikin al'amarinta? Wallahi addinin Allah gaskiya ne, shari'a gaskiya ne, amma halin mu bai da kyau. Mutum ba yana iya tsayawa a bakin titi ya samu ɗan uwansa mai mashin ɗan acaɓa, ya dankara masa rodi a kansa, ya buga masa ƙarfe, ya gigita shi, ya faɗi, ya bar mashin ɗin, ya ɗauke mashin ɗin, ya gudu ya tafi da shi. Ya je ya kai shi kasuwa ya sayar, a bashi kuɗin ya sa, kuma ya dawo gari ya zo ya zauna a wurin karɓan ta'aziyar kashe wannan abokin nasa. Mutanen ƙauye in gari ya yi zafi sai su rufe ido su shafa bula a fuskar su, kowa ya fito da takwabinsa da addarsa su tsare babban hanya. A sauke hais guda ko bus guda ko homa guda, a yi ta dukansu da gora a caje su. Ranan ba na cefane kenan. In sun caje sun samu na cefane sai ce to ku tashi ku tafi. Al'amura sun lalace a ƙasar nan. Kuma ina shaida maka duka wannan a cikin jihohinmu na musulmi ne da garurukanmu na musulmi yake yi. To mutumin da bai daina wannan abun ba, yaya yake tsammanin Allah ya bashi nasara akan wani Bayahude mai ƙarfi mai makami, Bayahudin Isra'ila? Yaya zai yi nasara akan kafirai wanda suke da iyayen gida manya-manyan arna a duniya? Kai ma baka bi Allah ba. Sayyidina Umar da aka je yaƙi aka dawo an ci nasara an samu ganima, kawai sai aka ga yana ta kuka. Aka ce ya halifatu Rasulillah, yaya za ka zo ka fashe da kuka a ranar da intasarar musulmi sun samu nasara? Kana cikin baƙin ciki ne saboda musulmi sun samu nasara? Ya ce subhanallah, yaya za a yi a ce Umar yana baƙin ciki musulmi sun samu nasara? Aka ce to me yasa kake kuka? Ya ce dalilin da yasa nake kuka, mun tafi yaƙin nan mun ci nasara ne akan waɗannan abokanan gaba, sun fi mu yawan makami, sun fi mu yawan jama'a, sun fi mu yawan dawaki, sun fi mu yawan arziki, sun fi mu, sun fi mu, sun fi mu. Amma yau gashi mun zo yaƙi mu kaɗan mun ci nasara, mun kore su, mun yaƙe su, mun ƙwace makamansu, mun ribato su, mun kama bayi a cikinsu, za mu tafi da su, mu mai da su bayi. Ya ce me yasa muka samu nasara? Ya ce Allah muka bi a yau. Allah ya ba mu ƙarfin da muka fi ƙarfin masu makami, muka fi ƙarfin masu yawa. Ya ce ina jin tsoron an ya ake yawmun ya takhalla fihi almuslimun, a zo a samu wata rana a bayana bayan na mutu wani zamani musulmi su bar addininsu, musulmi su canja shari'a, musulmi su kama zalunci da shirka da bid'a, musulmi su kama sabon Allah. Allah ya juya wannan nasara din, maimakon musulmi su rinka samun nasara sai ya juya kafirai su rinka samun nasara akan musulmi, ko kuma a zo a yi ta gwabza yaƙi, wanda ya fi ƙarfi shine zai nasara. Ya ce ina jin tsoron wannan ranar da za ta zo, yau ba ta zo ba. To yau in an zo yaƙin waye yake nasara? Wanda ya fi ƙarfi. Ba mu da ƙarfin imanin da in mun yi karo da abokanan gaba za mu yi nasara a kansu, saboda a gida ba mu gyara imaninmu ba. Yanzu yarinya budurwa guda ɗaya fa za ka haifa a gidanka, yarinya budurwa yar shekara 17, ka gagara kwantarolin ɗinta a gida. Ita ce da yawon zance, ita ce karuwanci, ita ce fasikanci, ita ce waya da maza, ita ce fita da tsiraici. Hijabi fa yau, saka hijabi ya gagari 'ya'yan musulmi. Hijabi, ka je ka ga 'ya'yan musulmi a jami'o'i kamar 'ya'yan arna. 'Ya'yanmu da kake gani, ka je ka gansu a colleges, ka je ka gansu a universities, ka je ka ga wani taro da ake a jami'a ko a wata kwaleji, kai ka ce ba 'ya'yan musulmi ba ne. Kawai dan mutum ya shiga boko sai ya zama ɗan iska? Kawai da mutum ya shiga yana karatun boko sai ya lalace? Sai an gama wannan an dawo, to ya zai Allah zai taimake mu akan wannan ɗabi'ar? Kar ka je can ma, dawo gida. Idan muna biki yau, duk wanda yake da hali yana da biki. In ana taron biki, ka je ka ga 'ya'yan musulmi. Kowa buri yake ya samu kuɗi ya keta alfarmar Ubangiji.
Ya kira kiɗa, ya kiɗa waƙa, a yi rawa, a rungumi mata, a ɗauki hotuna. Ka ga yarinya budurwa ta yi tsirara, ta sa matsatsen kaya, ƙugunta kamar zai gutsure, ta lalace gaba ɗaya. Dole sai ta nuna ita mai sabon Allah ce. Wai irin waɗannan yara 'yan mata fa, masu wannan tsiraicin, masu bayyana ƙirji, masu bayyana gashi, masu kaza masu kaza, su ne fa ake aura a sa su a cikin gidaje. Yaya za a yi su yi wa 'ya'yanmu tarbiyya? Duk wanda ya je ya kwaso irin wannan yarinyar ya kawo ta saboda ƙyalƙyalinta ya sa ta a gida, na rantse da Allah sai ka girbi abin da ka kawo. 'Yar duniya ce cikakkiya, za ka ga duniyanci a gidanka. Ba za ta bar sha'anin Allah ya girma a gidanka ba. Wannan shaidancin shi za a yi taimaka akan 'ya'yanka da kanka. To wannan ɗaya ne daga cikin dalilai da suke nuna mana wato jinkiri na samun nasara a cikin tafiyar mu a yau. Amma ba wai Allah ne ya fasa taimakon namu ba, ko kuma alƙawarin Allah ne ya canja ba, yana nan. Amma mun shirya mu gyara halinmu. Rashin tausayi, rashin jin ƙai, yunwa tana ta kashe mu, wasu kuma kuɗi yana kashe su. Talauci ya rungumi mutane. Yau mutum ba komai ba ne in bai mallaki komai ba. Kar ka ɗauka kai wani ɗan adam ne da za a yi tirafi da kai in baka da abin duniya. An wayi gari yau ana mu'amala da kai ne kawai mai ka mallaka. To duk lokacin da al'umma ta wayi gari ta zama haka, to mutunci ya kau, daraja ta kau, har zumunci yau ƴan uwanka ba za su yi da kai ba yau idan baka da shi. Wallahi in talaka ne kai, ba wanda zai zo gidanka gaisuwa, ba wanda zai kawo ma ziyara. Amma an ka gana kawo ma ziyara a sati ɗaya sati biyu a gidanka, kana da ɗan abun makulasawa ne. Talaka miskini wanda bai da shi, wa zai zo wajensa? Waya ma ba za su kira ka ba. In ka kira ma zai ce waye? Dan uwanka ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya, da Allah ka saurara mun da Allah. Ya kake yawan kira na ne? Bashi kake bi na? Ka san waye wannan? Yayanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda Allah ya rufa masa asiri, kai kana cikin talauci, da ya ga wayarka ya ga matsala ce, ya ga liability ne, bai zai ɗauka ba. Mu gyara halinmu. Allah ya gyara halinmu. Me Allah ya ce ya rama?
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت.
Haka ne.
وهو السميع العليم.
Abdullahi dan Abbas ya ce man kana yarju liqa Allah, ay man kana yakhsha al-ba'sa wal hisab. Duk wanda yake jin tsoron tashin alkiyama, duk wanda yake jin tsoron hisabi da lissafi. Ar-raja'u huna bi ma'ana al-khawf. Man kana yarju, man kana yakhafu ake fassara ta. Duk wanda yake jin tsoron zai mutu Allah zai tashe shi, yana jin tsoron kiyama, yana jin tsoron lissafi, wallahi Allah sai ya yi hisabi, wallahi Allah sai ya tashi mutane. Za'amal ladina kafaru allan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Kafirai ne suka raye cewa ai ba za a tashe su ba. Amma mai imani, yanda ka san gobe ba shakka za ta zo ko, to haka ya kamata ka yadda wallahi kiyama ma gobe ce. Yanzu ba muna tafsiri dare yayi ba, ba an jima za mu tashi mu je mu yi sahur a waye gari ba. To wallahi haka ya kamata ka sa a ranka, na rantsi da Allah wata nace ka ganka a kiyama. Mutane nawa kuka binne a wannan shekara a garin nan? Abokananku nawa kuka binne sun shirya mutuwan? Iyayenku nawa kuka binne sun kimtsa mutuwar? Matanku nawa kuka binne sun shirya tafiya? Duk wanda yake jin tsoron gamuwa da Allah ranar tashi alƙiyama, to a sanar da shi fa inna ajalallahi la'at. Na hisabi wallahi sai ya zo. Sa'id bin Jubair yake cewa man kana yatma'u fi sawabillah, duk wanda yake tsammanin ladan da zai samu a wajen Allah ranar tashi alƙiyama, albishirin sa fa inna ajalallahi la'at, lalle ajalin Allah yana nan tafi. Alƙawari Min as-sawabi wal iqab, na lada da uquba. Allah yayi alƙawarin zai ba da lada a kiyama, to wallahi lokacin zai zo. Allah yayi alƙawarin sai yayi azaba wa wasu mutane, wallahi lokacin la'at sai ya zo. Imamu Muqatil ya ce abin da fa aya take nufi, yawmul qiyamati laka'inu, ranar kiyama fa wallahi sai ta kasance. Shine fassarar wannan aya da Allah ran yasta'iddala, wanda yake jin tsoron Allah ko yana tsammanin sa wajen Allah saboda ya aikata alheri, to ya shirya, ya kimtsa, kai tanadi, kiyama tana tafi. Wal ya'mal lidhalika al-yawm al-qarib, yayi aiki ga wannan rana wacce take ta kusa. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, wanda yake tsammani da fatan haɗuwa da ubangijinsa, ko yake jin tsoro kar ya haɗu da Allah a kiyama, yana jin tsoron ko za a masa ba daidai ba, to ya aikata aiki mai kyau. Wa huwa samiul alim, lalle Allah shine mai ji, al'alimu kuma mai ilimi. Wannan aya tana nuna mana aqida daga cikin aqidunmu na imani bil ba'si, yadda da tashi. Me yasa aka ce da kiyama al-ba'as? Kaga kamar mutum yana bacci a tashe shi, wane wane tashi, to wallahi haka Allah zai ta tada mutane daga kabari, put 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 put, haka mutane za su yi ta huda ƙasa suna fita. Ka shirya, ka yadda, ka kimtsa, ka yi tanadi, ba ka yi tanadi ba, ka gyara aiki, ka yi sallah, ba ka yi sallah ba, ka ba da zakka, ba ka ba da zakka ba, ka bi iyaye, ba ka bi iyaye ba, kana da aƙida, ba ka da aƙida, shirka kake yi, tauhidi kake yi, musulunci kake, sunna kake, ko bid'a kake yi, wallahi akwai ranar lissafi. A'a, ai Allah gaskiya ne, ai addini gaskiya ne, ai shari'a gaskiya ne, ai babu gudu, ai babu ja da baya. A kimtsa, tafiya ta tafi. Ina Zaidu, ina Amru, ina Musa, ina Sule, ina Garba, ina Dauda, ina Kande, ina Laure, ina Fatima, ina Maryamu, ina Dudu, ina Talatu, ina Hajiya Goggo, ina Hajiya, ina take? Amsar ita min usurin muzakrafa ahata bihi shuhubul iqtirabi. Ka hada kayanka maza maza, wallahi duniya ba gidan zama ba ne. Ko ciwo ya kar ka, ko daɗi ya kashe ka, ko talauci ya kashe ka, ko baƙin ciki ya kashe ka, ko kana cikin ibada ka mutu, ko kana cikin yalwar ganiyar arzikinka ka mutu, ko kana cikin mulki ka mutu, ko kowa da abin da zai kashe shi, kuma kowa da lokacinsa. Da yawa sun mutu ban san za su mutu ba. Da yawa tafiya ta zo musu ba sa tsammaninta, suna tsammanin ta tana can, ashe tana nan a bayan gidansu tana jiransu. Mu je alarama.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Wa man jahada, wanda duk yayi haƙuri akan tsanani. Kalmar aljihadu a nan ana fassara ta da as-sabru ala shiddati. As-sabru ala shiddati kenan wa man jahada wa man sabara ala shiddati, wanda yayi haƙuri akan kuncin rayuwa, wanda yayi haƙuri akan matsi, wanda yayi haƙuri akan damuwa, wanda yayi haƙuri akan ciwo da ya same shi, wanda yayi haƙuri akan talauci, wanda ya haƙuri akan al'amura na rayuwa da suka kuntume masa ya rasa inda zai sa kanshi, ya tuna cewa akwai mutuwa kuma akwai Allah, akwai hisabi, ya yi haƙuri. To wannan Allah zai ba shi lada kuma ya yi don kanshi. Wanda ya yi haƙuri a cikin yaƙi da jihadi, yana gani an kashe ɗan uwansa, shi ma ya ƙara gaba, yana neman aljanna, ya yi don kanshi. Wanda ya yi haƙuri ya yaƙi son zuciya, ya hana zuciyarsa abin da take so, wa nahan nafsa anil hawa, Wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Ya hana son zuciya, ya hana ransa akan bin ra'ayi da son zuciya. Kana ganin kayan wani, zuciyarka ta kyasta ma cewa ɗauki kawai, kace ba zan ɗauka ba don ba nawa ba ne. Kana mulkin mutane, aka baka amanar dukiyarsu saboda kujerar da aka baka ta siyasa, biliyoyin kuɗi ka karɓa, kai ne kace ba zan ci wannan kuɗi ba, zan je in kashe su wa talakawa na 'yan uwana. Wa nahan nafsa anil hawa, ka hana kanka son zuciya. Wataƙila mai addini ne kai, wani abu ya zo na dama da ka samu da za ka yi wadaƙa da baba kere. Wa nahan nafsa anil hawa wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi. Kai ƙoƙari ka yaƙi zuciyarka akan son zuciya, kace za ka bi daidai. Kana ganin zina ka samu dama ka ƙi ka yi. Kana ganin alfasha da shan giya da caca, saboda wadata da yalwa da Ubangiji ya maka, abokananka suna yi, kace ba za ka yi ba. Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi. Kai haƙuri ka danne zuciyarka, to ka sani kayi wa kanka ne. Kuma lalle inna Allah la ghaniyun 'anil alamin. Allah Tabaraka wa ta'ala mawadaci ne 'anil alamina, ga ainihin wato talikai. In an ce al'alamina ana nufin talikai. Allah ba ruwansa da ibadar da kuka yi, ba za ku ƙare Allah da komai ba. Shine inna Allah la ghaniyun 'anil alamina, ay an a'malihim wa ibadatihim ko ibadatihim. Duk aikin da zaka yi ba za ka ƙara wa Allah daraja da komai ba kai. Duk sallar da zaka yi, kar ka yi tsammanin za ka ƙara wa Allah wani abu ne. Sannan kuma duk tsiyar da ɗan adam zai yi bai isa ya rage Allah da komai ba. Komi da zaka yi na saba wa Allah, saƙon Allah baya rage girman Allah, baya rage wa Allah girma. Biyayya ga Allah kuma baya ƙara wa Allah wani abu. Ma'ana shi Allah laghaniyun anil alamin, bai a wadace ke, bai da buƙatar komai daga wajenmu. Shi yake ciyar da mu. In mun yi rashin lafiya shi ke ba mu lafiya, ya ɗora mana ciwon kuma ya warkar da mu. Duk abin da ɗan adam ya samu a duniya, wa ya bashi? Allah. Yut'imuni wa yasqin. Annabi Ibrahim ya ce Ubangiji na shi yake ciyar da ni, wa yasqin, Ubangiji na shi yake shayar da ni. Allah ne yake maka komai. Ka samu lafiya, Allah ne maka. Ka samu mulki, Allah ne maka. Ka samu sarauta, Allah ne maka. Ka samu shago da ciniki a kasuwa da business da kasuwanci, Allah ne maka. Da musulmi da kafiri gaba ɗaya Allah ne yake musu. To amma fa shi Allah bayan yayi maka baya jiran wani sakamako da za ka yi wa masa shi ya amfana da shi. Shi yasa ya ce fali nafsi, man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi. Duk wanda yayi yayi dan kansa. Inna Allaha la ghaniyun 'anil alamin. Sai Allah ya ce me?
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Walladina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka aikata aiki na ƙwarai. Ina so ku lura da wani abu. Duk lokacin da Allah ya ambaci imani a cikin Alƙur'ani sai ya biyo bayansa da aiki na ƙwarai. Cewa ka yi imani kawai, ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba qiyamul laili, ba karatun Qur'ani, ba sadaka, baka abubuwa da zaka dada improving wato imaninka, ka dada ɗaukaka shi, ba aiki, imani ba aiki. A'a, a aƙidar Ahlus sunna lalle imani yana tare da aiki.
Bayan an yi imani sai an yi aiki. Yasa walladina amanu wa amilu salihati, amanu wa amilu salihati barkace suna nan a cikin Alqur'ani. Allah ce sun yi imani sun yi aiki na ƙwarai, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim. Yace wallahi sai mun kankare musu munanan ayyukansu. Abinda ake nufi lanubtilannaha, mummunan aikin Allah ya ce za mu ɓata shi mu goge shi. Kawai in mutum ya tashi a kiyama tun da ya yi imani ya yi aiki na ƙwarai, to mummunan aiki da na kuskure a matsayinsa na ɗan adam sai Allah ya yafe mashi. Abinda ake nufi tasiru bi manzilati malami Umar, mummunan aikin sayyi'at din zai zama kamar ba su aikata ba. At-takfir, abinda ake nufi da lanukaffiranna, at-takfir a nan ana nufin izhabu sayyi'ati bil hasana, a kore mummunan aiki a kawo kyakkyawa. Ka duba wani abu na Allah malam, in dai kai imani kuma kai aiki na ƙwarai, to idan ka aikata laifi ka je kai istighfari, wannan aikin naka da kai na laifi ba yana kan zunubi ba, to sai Allah ya juya shi ya ce mala'iku ku mayar masa da shi ya zama lada. Kana da zunubi 200,000, kana da lada 100,000, kaga wannan automatically dan wuta ne kai ƙwarai, saboda zunubinka, Allah kiyaye mu da wuta, saboda zunubinka ya ninka aikin alherinka. To sai kai istighfari, sai kuma Allah ya karɓi istighfarin. To a daman kana da imani ne shi yasa ka tuba, ko mutum ne mai yawan istighfari mai yawan tuba. To Allah ya ce lanukaffiranna anhum sayi'atihim, za mu kankare musu munanan ayyuka. Wannan zunubin na 2,000 nan sai Allah ya juyar da su a matsayin zunubi sai su dawo lada. Sai a ɗebo maka zunubi 2,000 nan sai a ƙara maka akan ladanka 1,000. Ka tashi kana da nawa? Lada 3,000. Duk inda ka ji Allah ya ce lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, za mu kankare musu munanan ayyukan. Kankarewan sunan mummunan aikin za a kankare, amma aikin sai a juyar da shi ya dawo aikin alkhairi. Haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce lanubaddilanna kenan, nukaffiranna lanubaddilanna wa liyubaddilannahum, Allah zai canja musu mummunan aikin su ya zama kyawawa. To wannan shine amfanin istighfari da tuba. Saboda Allah yana so ya yafe bawa, aka ce kana gama sallar farilla abin da zaka fara yi ne astaghfirullah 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 guda uku, duk lalacewa. Manzo Allah ya ce ya ayyuhan nas tubu ila Allah wastaghfiru fa inni atubu fil yawmi 100 marra. Ya ku mutane ku tuba zuwa ga Allah ku nemi gafararsa, ma'ana ku rinka istighfari. Yace ni ɗin nan a rana ɗaya ina yi guda 100. Annabi yakan zauna ya istighfari 100. Tuba, amma yau ya gagare mu. Waye a cikin mu yake zama a masallaci magariba da isha yana astaghfirullah astaghfirullah har a kira isha? Waye a cikin mu ya yadda in an idar da sallah asuba yana zama a masallaci ya ta tuba? Amma wayarka kadai idan aka baka lissafin zunubin da take ɗauka maka, wallahi ba za ka iya barci ba. Bala'in da muke tarawa kanmu a cikin wayoyinmu, jin kiɗa, jin waƙa, kallon tsiraici, yaɗa ƙarya, shiyarin maganganu na ƙarya da ƙage, da kallon abin da Allah bai halatta maka ba. Wannan kaɗai bala'in na wayar, ga asarar kuɗin data, ga tara zunubi kaɗai, wannan ya ishe ka masifa yawmul qiyamati. Yaya za a yi ka kuɓuta da wannan baka yawan istighfari baka tuba? Wallahi sun gama da mu, Bature ya gama da mu. Da aka mu tuba, mu nemi afuwar Ubangiji. Annabi ya ce ku tuba zuwa ga Allah qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha, kafin rana ta fito daga mafadarta. Akwai ranar da zaka ga rana maimakon ta fito ta gabar za ta fito ta yamma ne, kuma tana nan tafe, wallahi juyawa take, lissafi take. Allah ya bata awannin da za ta yi, da shekarun da za ta yi, da kwanakin da za ta yi, da watannin da za ta yi, da mintuna da seconds ɗin da rana za ta yi. Wata ran za ta juya ta dawo tana fitowa Ta yamma, maimakon ta fito ta gabar. Duk ranar da ka ga washe gari da sassafe bayan asubahi rana ta fito ta yamma maimakon ta fito ta gabar, to an shiga uku, kiyama ta kusa. Daga ranar kuma duk wanda ya tuba Allah bai zai karɓi tuban shi ba. Yawma la tanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ranar da imanin mai imani, malaman tafsiri suka ce ranar da aikin mai aiki, da za ka zauna kai ta istighfari tun daga safiya har dare, ƙofar istighfarin ta toshe. Dama menene ƙofar istighfari? A yamma take ƙofar istighfari ai. Da ni da kai da su da kowa duk duniya wanda ya istighfari in ya tuba gaba ɗaya yamma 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 suke yi istighfari. To idan Allah ya zo ya yi fushi ya daina karɓan tuba, to sai sa rana sai ta fito ta ƙofar da istighfari yake fita, sai ta toshe ƙofar tuba kenan. Daga ranar ya musulunta, Allah bai zai karɓi musuluncinsa ba. Malam, za a zo wannan fa lokaci. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi na kuskure Ubangiji tabaraka ta'ala ya min afuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Bari mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.